A Talatan nan ne dai zauren Majalisar Dokokin ta Jihar Kano ta yi karatu na ɗaya na ƙudurin dokar da ɓangaren zartarwa ya aike wa zauren majalisar kan buƙatar yin wata doka da za ta samar da ƙarin masarautu da kuma sarakunan yanka huɗu a sassan jihar, kamar yadda babban akawun Majalisar Dokokin Abdullahi Alfa ya gabatarwa zauren majalisar a zamanta na yau.
Kano State Emirate Council Bill 2019 1441 AH, first reading.
Without having the first reading?
A cewar majalisar dai, za ta gudanar da karatu na biyu na dokar a Larabar nan mai zuwa a ƙoƙarinta na kammala dokar. A jiya ne dai Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya aike wa majalisar dokokin da ƙudurin dokar buƙatar hakan. In dai ba manta ba, a watan da ya gabata ne wata babbar kotun jihar Kano ta soke masarautar Bichi, Gaya, Ƙaraye da kuma Rano tare da sarakunansu bisa dalilan cewa ba a bi ƙa'idoji wajen yin dokar da ta samar da su ba. A dai baya can an rantsar da sarakunan yankan su huɗu a ranar 11 ga watan Mayun da ya gabata bayan an naɗa su. A wani labarin kuma, Majalisar Dokokin ta Jihar Kano a zamanta na yau ta yi karatu na biyu kan samar da dokar asusun tallafawa ilimi a jihar Kano, wadda za ta ba da damar samar da kuɗaɗen da za a tafiyar da tsarin ba da ilimi kyauta a jihar. Labaran Abdul Madari shine shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin ta Jihar Kano. Ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan ƙunshin dokar.
Ita wannan doka tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan jiha tamu, harkar ilimi, wanda a cikin tsarin dokar za a ringa ɗaukan kashi 5% na harajin da ake tara na cikin gida, wanda za a saka a wannan asusun da za a kafa. Sannan kuma za a ɗauki kashi 2% na kuɗin da ake samu na ƙananan hukumomi 44, wanda shi ma za a saka shi a cikin wannan asusu. Sannan kuma akwai donor agency da za su ba da gudunmuwa da kamfaninnika wanda suka nuna interest ɗinsu akan cewa in an yi abun za su ba da gudunmuwa akan inda za a kafa ita wannan asusu. Shi wannan asusu zai taimaka wajen da mai girma gwamna yake so ya gudanar da compulsory education a wannan jiha tamu da albarka, wanda zai ba da dama dukkan abin da iyayen yara suke biya daga firamare zuwa sakandare da kuma harkar kayan aikin da za a gudanar da su na wannan makarantu, daga wannan kuɗi za a ringa samu kuma ana gudanar da su a wannan jiha tamu. Na haka ilimi a wannan jiha tamu zai inganta daga zarar lokacin da aka tabbatar da ita wannan doka, insha Allah.
Wani shiri majalisa ta yi na ganin cewa wannan asusu da doka ta samar da asusu an tafiyar da shi bisa tsari da ya dace?
To alhamdulillah, a cikin mun ɗauki matakai, za a ɗauki matakai masu tsauri yadda za a kare haƙƙin al'umma, yadda an tara kuɗin, kuɗin kuma ba zai sulale ta wani ɓangare ba. Za a tabbatar su wannan kuɗaɗe za a gudanar da su ne cikin tsarin da zai tabbatar da cewa harkar ilimi kaɗai za a iya amfani da wannan.
Daga Majalisar Dokokin Jihar Kano, Yusuf Idris Gama, Rahama TV.